Tsarin shi ke nan kasan Gambia ba sefa gare mu ba, dalasi ne muka aiki da shi. Sai an canza, wasu suna ba da dala 100, wasu suna ba da dala 50, wasu suna ba da dala 40. Kenan kamar an ka canji dai matsayin dala 20 ɗin muna amsa su. To yanzu idan mun ka haɗa abun da Allah ya sa mun ka ƙarfi, za mu tura ƙwaryar Cani, za ta zo ga Cani ko Cani zai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke a faɗin duniya. Sanin kanku ne cewa tun bayan da mai girma shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar ya yi bayani cewa ya inda a ce duk ‘yan ƙasa kowanne zai ba da dala 20 a wata, to za a samu kusan kuɗi miliyar 7 har da ɗoriya wanda za a iya saiwa sojoji kayan aiki kuma da sauran abubuwa na cigaban ƙasa. Tun bayan wannan zance, al'ummar Nijar da dama daga ciki da waje suke ta nuna kishin ƙasa. Wasu suna cewa ma za su iya ba da abin da ya fi dala 20, wasu kuma suna cewa ai wannan abin abu ne wanda bai kamata ba. To a yau a nan ƙasar Gambia muna tare da jagora kuma shugaba wanda yake yana daga cikin masu amsa dala 20, waɗannan dala 20-20 ga 'yan Nijar suna tanadawa don turawa ga gwamnatin Nijar saboda cika bayanin da shugaban ƙasa ya yi. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan malami?
Sunana Yahaya Sha'ibu.
Malam Yahaya, kuna daga cikin jagorori masu karɓar dala 20-20 wanda shugaban ƙasa ya yi kira ko kuma ya ba da shawarar 'yan ƙasa su yi. Kamar me za ku ce game da wannan lamari a matsayinku na 'yan Nijar mazauna ƙetare?
To, a matsayina na ɗan Nijar mazaunin Gambia, ni ina ba da goyon baya 100% ga maganar da shugaban ƙasa mai girma Janaral Abdurrahman Tchiani ya yi. Ta ya ce duk ɗan ƙasa ya kamata ya ba su dala 20. To mun yi murna kuma mun jinjina mishi, kuma Allah ya kama mishi, Allah ya kama mana mu duka ƙasanmu. Abin da nake faɗi ko gobe ko jibi, duk inda muke mun ka tsinci kanmu ɗan Nijar. Gambia kake, Senegal kake, Mauritania kake, Guinea Bissau kake, Conakry kake, a Mali kake, a Burkina kake, a Cote d'Ivoire kake, a Kamaru kake, a Alger kake, a Libya kake. A matsayinka cikakke na ɗan Nijar, dala 20 ba komai ba ne. Ko abin da ya fi dala 20 aka ce dai kishin ƙasa za a yi ma sojojinmu wata kara wadda za su tsare ƙasarmu. Wallahi muna murna 100%. Ƙarin bayani na a nan inda nake zaune a Gambia, mu Hausawa muna da yawa sosai. Don muna zaton ma nan da gaba a kawo mana ambassador nan garin.
To kamar abin da wasu 'yan ƙasa suke cewa, kamar ita gwamnati ita ce ya kamata a ce ta ba talakawa, ba ta dibi talakawa su ba ta ba. Sannan kuma ana cewa ƙasa tana da arziki da man fetur da uranium da sauransu. Wasu, to kai me za ka ce?
Yanzu ba shi ne a gaba. Masha Allah, Abu Zaid. Wannan yanzu mu ba shi ne a gaban mu. Masu ce ku ce bisa dala ga 20. Suna ganin ƙasar mu Nijar. Ga takunkuman da an ka shirga muna. Bayan an shirga mana takunkumai, an liƙe mana bododi. Shin yaya za mu yi da ƙaman mu? Kuɗin ɗayan mu duk an liƙe. Yaya na za mu yi? Wace amsa za mu ba su? Bawan Allah ga shugaban ƙasa shina ɗaukowan mahita, mu kama mishi, Allah ya kama mishi. Abin ya zan kullum da an yi magana, waɗanga su yi nan, waɗanga su yi nan, ya za a haɗin kai? Nijar kuwa sai mun zan uwa ɗaya uba ɗaya, tsinciya maɗa miki guda, yana abu daidai. Amma kur wasu na nan, wasu na nan, wallahi kullum gobe gurbi ne. Kenan dan kuwa mu abin da muke goyon bayan Cani, duk magana da ya hiddo, in dai mun ka auna mun ka ga ta ci gaban ƙasarmu ne, ba ta ci gaban su ba. Ta ci gaban ƙasar Nijar ne, ba ta ci gaban sojoji ba, ba shi muka aiki da shi.
To kamar Wasu na cewa ma kamar ƙawancen ƙasashe ƙawancen Nijar irin su Mali da Burkina, ana suna cewa ai 'yan ƙasar su ma suna tara kuɗi fiye da yadda 'yan Nijar suke tara.
Har yanzu in ka gani wanga na Burkina da ake cewa shina ga aiki, shina ga aiki, ba shine ga aiki ba, 'yan ƙasa ne ga aiki. Kenan mu ma an mun ka
Kenan dai dala 10 10 nan, dala 20 nan da ake amsa ƙasa su ne suke.
Wallahi su ne ga aiki, ba wai Tarawale shi ne ga wannan aikin ba. 'Yan ƙasa ne sun karungume duk abin da ya ce daidai suke su ɗauka su bashi. Burkina yanzu gashi nan ana ta faɗi, sai a ce ta Mali, ta Nijar. Akan me? Akan wannan abin da suka yi har shi ne ta yi. Ka gane ko? Amma mu ma in mun ka tsaya da ƙahon mu, kowa shi kawo, kowa shi kawo, a taimaka, wallahi za mu samu mahita. Nan da 'yan shekaru kaɗan Nijar ta yi tsaye da ƙafar tukura. A aje adawa daban, a aje siyasa. Yanzu ba siyasa a gaban mu ba, lokaci ne wanda ya kai ka taimaki kanka da kanka.
Muka taimaki ƙasa.
Taimaki ƙasa. Kenan ba abin da za mu haɗi sai dai mu ma Abdurrahman Tchiani godiya. Ubangiji Allah shi kama mai riko dan lokacin da zai yi ya sani inda yi, wasu su zo su kama su aza inda ya aza. Shi ɗaya muke fata.
To kamar jagorancin da kuke yi nan na amsar dala 20 20 ga 'yan Nijar a nan ƙasar Gambia, za ku yi mana bayani kakana tsarin yake
Abin da tsarin shi ke nan.
To kamar yanzu za a iya cewa misali kun kai an kai 'yan Nijar na nan Gambia sun kai tara nawa a cikin tattarin da ake yi?
To yanzu ba mu fara kilgawa ba tukuna. Yanzu ne mun ka fara. Mun ka ƙare mun ka kilga, kowa zai ji abin da mun ka.
Kamar akwai wata sahihiyar hanya wadda za a ce ingantacciya ce ga ta wadda in kuka tara kuɗin tabbas za su je ga wannan gidauniya a can?
Mu za mu bi ɗan wannan hanyar, dole sai kuɗin mu sai sun zo ga wannan gidauniya. Insha Allah.
Mun gode sosai, Allah ya saka.
An ni ma na gode, Allah saka ma da alheri.